Fa'idojin sadaka guda 33. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Boka TV. Idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Fa'idodin sadaka guda 33. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, shin ko kun san cewa sadaka tana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam? Bari ku ji wasu daga cikin fa'idojin da sadaka ta ƙunsa. Sadaka wata ƙofa ce daga ƙofofin samun shiga aljanna. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin dukkan ayyukan lada sadaka tana daga sahun gaba, kuma mafificiyar sadaka ita ce ciyar da abinci domin Allah. Na uku shine sadaka tana inuwantar da ma'abota a ranar alƙiyama, kuma tana ‘yantar da shi daga shiga wuta. Gwargwadon yawan sadakarka shine gwargwadon ni'imar da za ka shiga a ranar alƙiyama. Na huɗu shine sadaka tana bushe fushin Allah, yana son masu yinta, don haka ba zai yi fushi da kai ba. Sadaka tana kiyaye mutum daga azabar kabari. Na shida shine sadaka ita ce mafificiyar kyauta da za ka yi wa mamacinka. Na bakwai, sadaka Ubangiji ne ke renonta har sai ranar alƙiyama za a nuna maka ladanta. Sadaka tana tsarkake zuciya daga ƙazantar nan ta rowa da ƙyashi. Na tara, sadaka tana janyo maka soyayyar Allah da soyayyar mala'ikunsa da soyayyar bayin Allah. Na 10 shine sadaka tana janyo maka ninninkuwar ladan ayyukanka. Sadaka tana janyo maka hasken fuska a ranar alƙiyama. Na 12, sadaka tana janyo maka farin ciki a nan duniya da kuma lahira. Na 13, sadaka tana zama dalilin yayewar damuwarka kuma tana kiyaye ka daga baƙin ciki a kan abin da ya wuce. Na 14 shine sadaka takan kiyaye daga firgita a ranar alƙiyama. Na 15, sadaka tana janyo ƙanƙancewar zunubinka da kuma gabatar da laifukanka ga kuma gafarar da laifukanka. Na 16, sadaka tana janyo ma masu yinta su samu kyakkyawar cikawa da imani ranar alƙiyama. Sadaka na 17 tana sanya mala'ikun Allah su riƙa yi maka addu'ar alkhairi. Na 18, masu yin sadaka suna daga cikin mafifitan mutane a wajen Allah. Na 19, sadaka tana sanya albarka a cikin dukiyarka sannan ta tsare dukiyarka daga kowace irin asara. Na 20, sadaka tana da albarka kuma da wanda ya fitar da wanda aka wakiltar ya bayar da wanda ya miƙa da yawan rarraba duk suna cikin ladanta. Ma'abocin yawaita sadaka yana da albarkacin samun lada mai yawa tare da babban sakamako a wajen Ubangiji. Na 22, yana daga cikin siffofin masu tsoron Allah za ka iske suna ciyar da dukiyarsu domin Allah. Na 23, sadaka tana daga cikin manyan alamomin kyauta da kuma karamci. Na 24, sadaka babban dalili ce wajen samun karɓuwar addu'o'i da yayewar baƙin ciki. Na 25, sadaka tana kiyaye masu yinta daga afkawa cikin bala'i. Na 26, sadaka sau ɗaya in dai an yi ta domin Allah tana toshe ƙofofin saɓani na masifu da miyagun abubuwa tun a nan duniya. Na 27, sadaka tana ƙara maka tsawon rai da albarkar rayuwa da albarkar dukiya. Na 28, sadaka tana janyo maka samun nasara tare da taimakon Ubangiji a cikin dukkan abin da ka sa a gabanka. Na 29, sadaka tana sanyawa ka samu gagarumar nasara akan maƙiyanka da kuma mahassadanka, kuma kaidinsu ba zai cuce ka ba. Na 30 shine idan wani ciwo yana damunka har ka rasa maganinsa, to ka yawaita sadaka, insha Allahu za ka warke daga wannan cuta da izinin Allah. Sadaka na 31, sadaka garkuwa ce daga sharrin ɓarayi ko gobara, kuma tana kiyaye masu yinta daga Mummunar cikawa. 32. Sadaka ladanta yana tabbatuwa a wajen Allah ko da dabbobi ka yi wa sadakar ko tsuntsaye ko ƙwaruwa. Na 33, babbar sadakar da za ka fara gabatarwa a yanzu ita ce ka yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki domin wasu masu amfana. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.